Masu kallon mu a daidai wannan lokaci, za ku saurari tafsirin karatun Alkur'ani mai girma wanda Alhaji Nasir Ibrahim Fedeji na Staff SD Nijar ya ɗauki nauyi. A karamakallahu, bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، جل عن الشبيه والمثيل والند والنظير، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخليله وصفيه وخيرته من خلقه وأمينه على وحي السماء، وصلاة الله وسلامه عليه وعلى آله الطيبين وأصحابه الغر الميامين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, ‘yan uwa, ne muku sallama ta musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna yi wa Allah godiya mai kowa mai komai, wanda da yardarsa da taimakonsa da lamuncewarsa ya ƙara haɗa mu da ku a wannan rana ta yau, ma'ana ranar Lahadi, wacce ita ce rana ta 11 ga watan Ramadan, 12 ga watan Ramadan, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam 1447, kuma shi ne ya daidai da 1 ga watan March shekara ta 2027 da shida miladiya. A wannan masallaci mai albarka na wannan jami'a ta Northwest University wanda ke garin Kano, tarayyar Najeriya, domin ci gaba da gabatar da tafsirin Alƙur'ani mai girma ga 'yan uwa mata wanda muka saba yi a kowace shekara a kwanakin Ramadan. Muna roƙon Allah, ya Allah ka datar da mu da faɗin daidai, ya Allah ka ba mu ikon yin amfani da abin da za mu ji, kuma Allah ka sa muna daga cikin wanda za a ba wa ladan waɗanda suka yi karatun Alƙur'ani suka fassara shi. Idan ba a manta ba, har yanzu muna nan a cikin wannan sura mai albarka, Suratul Qasas. Mun fara bayani dangane da bayani akan Annabi Musa alaihi salam a lokacin da ije ya sadu da wannan mutumin, ɗaya daga cikin bayin Allah wanda ya sharɗanta masa zai ba shi ‘yarsa, amma da sharaɗin zai yi masa aiki tsawon shekara 8 zuwa shekara 10. Mun yi bayani akan Annabi Musa ya ɗauki 8 ɗin ne ko ya ɗauki 10 ne, wanda daga nan muka samu matsaya akan abin da Annabi Musa ya tsaya a kai. Bugu da ƙari, mun zo za mu tasan ma'ayar da take nufin cewa bayan an yi auren ne ko kuma kafin an yi auren ne Annabi Musa me ya faru da shi tsakaninsa da wannan baiwa Allah bayan cika waɗannan shekaru da wannan shugaban nasa ya sharɗanta masa na ya masa kiwon dabbobi, ya kula masa da kiwonsa da wasu wahalhalu dai na gidansa a matsayin sadaki na wannan amarya da za a bashi. To a yau da taimakon Allah za mu ga menene asalin inda aka kwana. Shin an kai ƙarshe ko ba a kai ƙarshe ba? Wannan duk za mu same shi a cikin aya ta 29 a cikin jerin gwanon waɗannan ayoyi da suke cikin wannan sura mai albarka, wanda malam zai rangado mana karatu da yake kunshe da faɗin Allah akan abin da ya faru daga baya a cikin wannan sura. Faltatafaddal mashkuran ma'ajuran.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فلما قضى موسى الأجل وسار بأهله آنس من جانب الطور نارا. قال لأهلهم كثوا إني آنست نارا لعلي آتيكم منها بخبر أو جذوة من النار لعلكم تصطلون. فلما أتاها نودي من شاطئ الوادي الأيمن في البقعة المباركة من الشجرة أن يا موسى إني أنا الله رب العالمين.
Ubangiji subhanahu wata'ala yake ce mana falamma qada Musa al-ajala, a lokacin da Annabi Musa ya cike wannan shekaru da aka bashi na ajalin da aka ce ya ɗauka kuma ya ɗauka, wasara bi ahlihi, sannan kuma ya tafi da ahalinsa, anasa min janibi turi naran. To sai ya hango a gefen wani dutse, sai ya hango wani haske yana walwali a cikin dare mai cike da hadari da duhu. A lokacin suna tare da iyalinsa. Qala li ahlihim kutu, sai Annabi Musa ya ce da ahalin nasa ku zauna, inni anastu naran, ai na hango wata wuta da na yi dakonta, la'alli atikum minha, bara na je gurin wancan hasken da na hango, ina ganin idan na je zan iya zuwan muku minha bi khabarin, zan iya zuwan muku da wani labari dangane da hanyar da za mu iya bi mu je inda muke so mu je, au jadwatin minan nari, ko kuma na zo na ɗauko muku ɗan garwashi na daga wutar da na hango, la'allakum tastaluna, wataƙila ku kwa samu ku ɗan shaɗimi da wannan gawayin na wannan wuta, in mun kawo sai mu zo mu ma mu tara wutan mu sai mu shaɗimi a cikin wannan sanyin. A nan Allah ya fara ba mu labarin abin da ya faru bayan cikar wannan lokaci da Annabi Musa ya ɗauka. Annabi Musa, mafi rinjayen malaman tafsiri sun tafi akan cewa Annabi Musa ya cika shekara 10, tunda ya ce fa'in atmamta ashiran famin indik. Wasu malaman ma har suna ganin cewa, wanda riwaya ce guda ɗaya, cewa bayan Annabi Musa ya cika 10 ma wai sai da ya ƙara wata 10, nawa kenan? Amma wannan ruwaya ce guda ɗaya, wannan ba ta da, tana da rauni a cikin ruwaya ɗin da aka rawaito. Amma abin da ake so mu gane, Annabi Musa dai ya cika wannan shekaru. To na yi muku tambaya jiya, shin Annabi Musa ya aure ta ne kafin ya cika shekarun ko kuma sai bayan ya cika shekarun aka bashi ita? Wanda wannan ya kai mu har na tattauna akan maganar yin aure akan ajal. Zaka iya cewa sadaki a biya daga baya ko? To wannan ayar yanzu za ta iya bayyana mana menene asalin abin da ya faru. Da Allah ya ce falamma qada Musa al-ajala, sai Allah ya ce sai Annabi Musa ya ƙare wannan shekarun. Lokacin da ya ƙare wannan shekarun, sai Allah ya ce wasara bi ahli. Malamai suka ce lokacin da Annabi Musa, malamai suka ce lokacin da Annabi Musa ya dawo, bayan ya dawo an gama wannan, a bayan ya gama wannan ɗaukan wannan shekaru da aka ɗora masa, to abin da ya faru sai iji cewa yana missing ɗin can gida inda ya baro, inda su Fir'auna suka koro shi, inda ake neman sa za a kashe shi. Sai yake ganin ai akwai buƙatar ya koma, domin yana buƙatar ya je ya ga mutanensa na can. Wannan dalili sai yasa sai ya ɗauki matarsa. Da ya ɗauki matar sai ya ce mu tafi. To a bisa yanda ayar take nunawa, Annabi Musa hanyar da zai koma garin da ya fito ya ɗan rikice masa, ba shi da tabbas ɗin ta ina ya kamata ya bi. Don haka sai ɗau iyalin sai suka tafi da shi. To a nan Allah ya ce ahalihi, dama cewa matan nan tasa ba ita kaɗai ba ce? Shin ana iya ambatan mace guda ɗaya da suna ahalina a Larabci? Ba da Hausa ba. Ko da Hausa da za ku ji ana cewa ba ahalina ake cewa ba, iyalina. Wannan kowa da mu da su don mun yi ittifaki, za ka iya cewa da matarka iyal. Amma shin ahal, mace guda ɗaya tana ɗaukan sunan ahali? To ya aka yi Allah ya ce wasara bi ahalihi, Annabi Musa ya tafi da ahalinsa, bayan kuma kun ce sai bayan ya cika shekara 10 aka bashi matar, ya aka yi ta zama ahali? Wanda an ce ahali, wataƙila ana nufin tana da ɗa ko ma tana da ‘ya'ya ko tana da khadimi, tana da me. Malamai suka ce faɗin Allah wa sara bi ahalihi, faɗinsa ahalihi ya nuna cewa Annabi Musa an riga an bashi matan nan ne tun kafin ya cika shekara 10. Lokacin da aka yi wannan yarjejeniyar sai aka ce to gata yanzu ta zama matarka, amma sharaɗin tabbatuwar cikar sadaki shi ne shekara 10 nan da za ka yi ko shekara 8. Kun ga kenan an ɗaura auren, an bashi matarsa akan bashi, zai biya bashin in yi wannan aikin. Ashe a cikin ayar mun gano kenan bashi ita aka yi kafin lokacin ko? Sannan sai Allah ya ce anasa min janibi turi naran, suna cikin tafiya garin da duhu, babu haske, ga sama ta yi duhu. Annabi Musa kuma bai gama sanin hanya ba, ya zai yi? Da Allah ya tashi ƙudurarsa sai ya sa wani guri, sai ya nuna haske a gurin da ake cewa Turisin, dutsen Turisin. Shine za ku ji an ce wa turis wa tin wa zaitun wa turi sinin wa hadha albalad alamin. Allah ya taɓa rantsuwa da dutsen Turisin. Kuma dama na gaya muku shi Allah yana iya rantsuwa da duk abin da ya ga dama, amma kai ba za ka yi rantsuwa da kowa ba sai wa. Amma shi Allah zai iya cewa ya rantsuwa da rai, wa nafsin wa ma sawaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Allah yana iya rantsuwa da komai, ya rantsuwa da rana, ya rantsuwa da alfijir, ya rantsuwa da wata, ya rantsuwa da duk abin da ya ga dama. To a nan sai Annabi Musa ya hango haske, amma a nan a cikin ayat za ku ji an ce wuta ya hango. Malamai suka ce dama ita wuta idan tana cikin duhu in ta tashi ai haske take yi. Da haka da ya hango haske sai ce da iyalin nasa, a to kun ga ka ba haske can, bara na je gurin hasken, duk inda kuka ga haske akwai yiwuwar akwai mutane a gurin. Bara na je, idan na je wataƙila in na je na samu mana labarin hanyar. A wata ayar kamar cikin suratul Taha sai ce la'alli atikum minha biqabasin aw ajidu 'ala an-nari huda, wanda duk hakan yana nufin cewa yana neman hanya. Sai ce in naje zan iya samo mana a labari ko kuma in samo mana garwashi ta inda za ku ɗan sa wutar kuma ku ji ɗumi. To amma wataƙila wanda isan Larabci zai ce to in jin ɗumi ake nufi a nan, me isa aka ce la'allakum tasqalun, wanda kuma shi asalin fi'ilin ko asalin kalmar mina sali ce, babu ɗa'un a ciki. A Larabce za a iya cewa la'allakum tastaluna, tastaluna. Idan aka faɗa ka shine an faɗi kalmar mina sali, amma sai Allah ya faɗi cewa la'allakum tastaluna. Malamai suka ce wannan ita ake cewa at-ta'ul, ita wannan ta'ul ɗin da ake cewa ita ce ake cewa ta'ul aqiba. Idan ta shigo cikin su, ita ta shigo cikin kalma ta zo a bayan ta'un, in dai ta zo a bayan ta'un, to abin da ake yi kai tsaye tastaluna ne, sai a mayar da ta'un ɗin sai ta koma ɗa'un, sai ya koma tasdaluna maimakon tastaluna. Sai aka canja wannan ta'un ɗin, kamar ka ce tabtaguna, taf'aluna ko tafta'iluna, sai aka canja wannan ta'un ɗin sai ta koma ɗa'un, amma duk abin da take nufi abu ɗaya ne, shine jin ɗumi. Kaga wannan ya nuna cewa ashe suna cikin jin zafi. A daidai lokacin da abin yake faruwa akwai zafi, kai akwai sanyi kuma ga duhu. To bayan Annabi Musa ya tafi sai ya bar iyalinsa a gurin.
To a nan inda ya tafin, a nan ne sha'anin Annabi Musa ya ƙara girma. Allah ya ce falamma ataha, yana zuwa gurin wannan hasken, nudiya min shati'il wadi, nan take sai aka ji kira daga gefen rafin da yake gurin da abin yake. Alwadi, in aka ce alwadi rafi, gurin da ruwa yake hucewa. Sai Annabi Musa sai ya ji an kirawo shi min shati'il wadil aymani, daga gefen wannan rafin na ɓangarensa na dama. Allah ya ce fil buqa'atil mubaraka, a cikin wannan guri da yake na musamman mai albarka. An ya Musa, da aka kirawo shi mai aka ce masa? Ce masa aka ya Musa inni ana Allahu rabbul alamin, ni ne Ubangiji, ubangijin talikai. Kun ji inda Allah ya fara kiran Annabi Musa da ake ce masa wa kallama Allahu Musa taklima, ko kuma inda ake cewa da Annabi Musa kalimullah, wanda Allah ya magana da shi. To ya kuke gani zai ji? Ga duhu, ga dare, ga sanyi, yana zuwa kuma sai ya ji kira, an kirawo shi. Me yasa Allah ya amfani da lafazin annida a nan, bai yi amfani da lafazin almunajat ba? Wannan duk wanda ya bani amsar wannan, to fa shi fa lamarin sunansa ma so biyu zan sa a rubuta, domin lamarin babba ne malam. Idan ka iya gano me isa Allah ya ce nudiya, bai ce nujiya ba, ba a ce an kirawo shi da kalimatul munajat ba, sai aka ce kalimatun nida. Bambancin annida da almunaja shi nake so na ji daga gurin ku. As-sukutu alamatu rida. An ce daman aka shiru to kowa ya shiru ya yadda kenan, in ji Bahaushe. Ma'ana kenan kun yadda ba ku sani ba. Yanzu kyautar mai riɓi biyu, yudha'afu lahal hibatu dhi'fain. Kalimatun nida, bara da ba ku amsa. To tafaddali. Eh, to kalimatul munaja fa. To me bambancin wannan da wannan? Eh, wani irin kira ne a nida, wani irin kira ne a munaja? Eh? Mhm. Duk kin faɗi sunayensu, annida, kira, munaja, kin faɗi sunan, amma baki faɗi ainihin me bambancinsu ba. Amma duk sunayen da kika faɗa haka ne, amma akwai bambancin da ya fito shi zai gaya mana dalilin da yasa Allah ya ce nudiya. To ta yi ƙoƙari a rubuta sunanta guda ɗaya. Allah ya ce nudiya min shaɗi ilwadi, sai aka kirawo shi. Shi kira, in aka ce kira a larabci to daga nesa ake yin sa, ko da Hausa ma haka ne. Shi yasa za ku ji wata rana sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam sai suka tambaye shi suka ce aba'idun rabbuna fanunadi am qaribun fanunaji? Ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ita mai amsa tambayar ta dinga saurara, ita ake wa bayani ma na musamman. Ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, shin ubangijin mu a nesa yake mu ƙwalla masa kira mu kirawo shi, ko yana kusa da mu mu yi magana da shi yana jin mu, ba sai mun kirawo shi muna cewa ya Allahu da ƙarfi ba? Sai Allah ya saukar da wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Idan bayina suka tambaye ka game da ni, ka gaya musu a kusa nake, babu buƙatar sai an dinga kwalla mun kira. Ujibu da'watad da'i idza da'an. Ina amsa addu'ar wanda yake roƙe ni lokacin da ya roƙe ni. Wannan ya nuna cewa ashe kuskure ne in zaka kirawo Ubangiji ka dinga cewa ya Allah, Allah kaza, Allah, irin wannan masu ɗaga muryar suna yin addu'a, ko kuma kaga mutane suna zikiri suna Ɗaga murya suna ambatan Allah, suna babu ladabi, babu nutsuwa. Ashe kuskure ne. Ai Allah a kusa yake, baya buƙatar ka ɗaga masa murya. To amma abin da yasa na kawo muku wannan dan ne mana bayani meye bambancin kira da munajati. Shi Annabi Musa gashi a gurin, amma Allah ya ce nudiya, sai aka kirawo shi daga nesa, saboda Allah subhanahu wataala ne ya kira, kuma babu kowa a gurin, kawai magana yake ji. To amma kun san malamai sun yi saɓani, ko kuma in ce akwai firar da suka yi saɓani akan shin Allah subhanahu wataala dama yana magana? Kuma idan Allah subhanahu wataala yana magana, shin ana jin maganar Allah kai tsaye daga wajen Allah? Kuma ya maganar Allah take? Akwai al'asha'ira, su sai suka ce Ubangiji subhanahu wata'ala baya shi maganarsa wacce ake ji halittar ta yake. Idan yayi magana to ba za a ji ba, sai ya halicci sautin, sai ya halicci maganar da za a iya ji. Da haka maganar da muke ji, idan an ce wa Allah ya magana da mala'iku ko ya magana da wani, to ba maganar Allah aka ji kai tsaye ba. A'a, in Allah ya magana sai ya halicci sautin maganar sai a ji shi. Da haka ba kai tsaye maganar Allah ake ji ba. Wannan ra'ayin asha'ira ne. Mu'tazila kuma sai suka ce a'a, idan Allah zai yi magana, to idan bishiya ce a gurin, bishiyar ce za ta yi magana. Allah zai halicci maganarsa ne a jikin bishiyar, sai bishiyar ta yi magana a maimakon Allah. Amma shi Allah baya magana da sauti a ji sautinsa. Kun kada Mu'tazila da Asha'ira da Mu'tazila da Jahamiyya da Asha'ira dukkaninsu sun haɗa akan cewa ba a jin maganar Allah, abinda ake ji halittacce ne, ba maganar Allah ake ji ba. Kun fahimci karatun? Da suka tashi fassara sai suka ce ko faɗin Allah nudiya min shaɗi'il wadil aymani fil buqati min ash-shajarati, wai da Allah ya tashi ya ce an kirawo shi sai ya ce daga bishiya. Kaga kenan bishiyar ce ta yi magana ya ji, ba maganar Allah aka ji ba. To amma shikenan amsar da zaka ba su sai ka ce idan da bishiyar ce ta ce inni ana Allahu rabbul alamin, Annabi Musa zai iya ce a ƙarya kike yi, saboda shi a ganinsa ai bishiya ce ta yi magana, kuma ita ce ta ce masa ni Allah ne. Sai ya ce a ke ba Allah ba ce, ai Allahul wahidul qahhar wa laysa kamithlihi shay. Haka ne ko ba haka ba ne? Wannan ya nuna cewa wannan fassara da wannan ɓangaren bai kawo kan wannan ayar ba. To Ahlus sunnati wal jama'a sai suka ce a'a, Allah yana magana kuma ana ji, kuma yana magana da harafai yanda za a gane. Sai dai kawai Ubangiji subhanahu wata'ala maganarsa ba irin ta kowa bace, kuma ba da kowa Allah subhanahu wata'ala ya magana ba. Domin faɗin Allah inni anallahu ya nuna shi ne yake magana akan kansa, shi Ubangiji ne, ubangijin kowa. Kuma idan har zaka danganta cewa halittar sautin ne, to ai kamar ka kore wa Allah magana ne. Saboda haka Ahlus sunna sun tafi akan kuskure ne wannan. Idan ka ɗauki ra'ayin Ahlus sunna kenan zaka ce Annabi Musa maganar Allah iji kai tsaye domin ana jinta. Ubangiji subhanahu wataala ya ce inni ana Allahu rabbul alamin, lallai ni Ubangiji ne, ubangijin talikai. Sai Ubangiji ya ce masa me?
وأن ألق عصاك فلما رآها تهتز كأنها جان ولا مدبرا ولم يعقب. قال يا موسى أقبل ولا تخف، يا موسى أقبل ولا تخف إنك من الآمنين. أسلك يدك في جيبك تخرج بيضاء من غير سوء واضمم إليك جناحك من الرهب فذانك برهانان من ربك إلى فرعون وملئه إنهم كانوا قوما فاسقين.
To yanzu Annabi Musa ya ji kira, Bayan Annabi Musa ya ji kira an ce inni ana Allahu rabbul alamin, ni ne ubangijinka ubangijin talikai. Yanzu ya Annabi Musa zai yi? Malamai suka ce a nan Allah subhanahu wata'ala ya ce nudiya min shati'il wadil aymani fil buqa'atil mubaraka. Gurin da aka yi masa magana Allah ya ce guri ne mai albarka. To yanzu wannan yana nufin cewa idan mun tashi za mu ɗau ƙafa wata rana mu je wannan guri da Annabi Musa ya fara ganawa da Allah mu je mu samu tabariki, ko bai halatta ba? Tunda Allah ya ambaci gurin a matsayin guri ne mai albarka. Yau sai aka ce na je garin, yau sai aka ce na je gurin ziyara, gurin da aka ce ga inda Annabi Musa ya fara zuwa ya gana da Allah. Idan na je na iya zuwa na ɗan ɗauki ƙasar, na ɗan shafa ta, ko na yi sallah raka'a biyu a gurin, ko na ɗebo ƙasar na zo na ɗan dinga zuba ta a ruwa, ko kuma na shafa ta ko na ɗan tsotsa dan na samu wannan albarkacin, ko bai halatta ba. Irin wannan gurin da Allah ya ce mubaraka ta samu albarka ne saboda maganar da Allah yi wa Annabi Musa a gurin. Da haka ita albarkar tana tattare da Annabi Musa a lokacin da aka yi wannan abin. Amma idan ka cire wannan abin, albarkar bata taso ta zo gurin da mutane za su iya neman albarkaci da ita. To idan kuma haka ne, za ka koma kamar irin su garu Hira, lokacin da manzo Allah sama kafin a aiko shi, manzo Allah yana zuwa cikin garu Hira, yana zama, yana yin ibada, yana tuna Allah kafin Allah ya aiko shi a matsayin manzo. Wanda a nan ne mala'ika Jibrilu ya zo ya ce masa ikra, manzo Allah ya ce masa ma ana biqari. Dan haka shin ya halatta idan ka je ziyara umara a kai ka garu Hira ka je ka nemi albarka a gurin, ko bai halatta ba? Malamai suka ce inda ake iya neman albarka guri ɗaya ne, idan annabi ne ka iya zuwa ka nemi albarka a gurinsa, domin annabi annabin Allah ne, idan ya sa ma albarka za ka iya samunta. Amma irin wa'annan guraren albarkar tasu tana da ta'alluki ne da su waɗanda Allah ya aiko annabawan ko manzanni. Da haka idan ba su ba ne a gurin, to gurin ba shi da wata tasa albarka a lokacin kuma ta musamman da zaka je ka nemi albarka. Wannan kuma shine zai bayu babu wani malami da zaka je shi ma ka je kai tabarruki a gurin shi, shi ma bai halatta ba. Ka je ka miƙa wani malami ka ce shafa min kanka, ta idan an shafa masa kan zaka samu albarka dalilin wannan shafa kai, shi ma babu shi. Kun gane karatun? Babu shi. Ana iya neman albarka ta wani, a je a gaida shi ya yi addu'a, ko kuma idan malami ne a je a gaida shi ya koya ma karatu, to wannan albarkar in irin wannan ce kowanne ya halatta. Za ku iya zuwa ku ce kun zo kun kawo min ziyara masallaci, kun gashe ni, kuna da fatawa, sai ku ce abin da yake so muke so a yi mana bayani akan hukuncin kaza. To idan na baku wannan hukuncin za ku ce kun zo neman albarka, wannan babu laifi, saboda albarkar ilimin ne albarkar, ba wai wata albarka ba ce a jikina ta musamman da kuka zo sai na baku kuma kuka lasa. Kun gane karatun? Suka ce to irin wannan faɗin Allah fil buqa'atil mubaraka, to dole zai ɗau wannan ma'anas. Yace an ya Musa inni ana Allahu rabbul alamin. Umarnin da Allah subhanahu wata'ala ya fara bashi shine wa an alqi asak. Ubangiji ya ce wa an alqi asak, yawa Annabi Musa umarnin ya dakatar da ya jefa sandar da take hannunsa. Annabi Musa yana jefar da sandar bisa ga umarnin Allah, falamma ra'aha tahtazzu. Kawai sai Annabi Musa sai ya ga sandan nan ta fara girgiza tana wani sauri a ƙasa. Ka annaha jannun, kai ka ce ‘yar ƙaramar macijiya ce. Wanda ya san ƙaramin maciji zai san idan yana ƙasa ya fi babban maciji zirga-zirga da sauri da gudu saboda yarinta. To Annabi Musa yana jefar da wannan sandar sai ga ta fara girgiza tana sauri kamar maciji ƙarami. Walla mudbiran, abinka da mai saba ba, Allah ya ce sai Annabi Musa ya juya zai gudu. Walla mudbiran walam yu'aqib, bai juyo ya ƙara dawa gurin ba, sai ya ƙara jin sauti ya ƙara zuwa. Allah ya ce ya Musa aqbil wala takhaf. Sai Ubangiji ya ce ya kai Musa matso, dawo, taho, Wala takhaf, kada ka ji tsoro, innaka minal aminin, ai lalle kai kana cikin amintattun mutane da suka samu aminci daga jin tsoro. Kun ga idan muka duba wannan ayar, za mu ga cewa Annabi Musa lokacin da abin ya faru ya ji tsoro. Wani zai iya cewa to ya za ya annabi ya ji tsoro bayan Allah ya riga ya gaya masa ya ce inni ana Allahu rabbul alamin? To wannan sai yake nuna ma cewa akwai tsoro na ɗabi'a. Ɗan adam ya gina akan ɗabi'arsa, yakan ji tsoron wani abu da yake jin tsoro. Akwai kuma tsoro na wani mutum ko wani abu wanda ya fi tsoron Allah, wannan shine ba a so. Yanzu in ba ku misali, da abin tsoro zai zo cikin masallacin nan yanzu, ba ruwanku, za ku iya ba za ku jira cewa a bari malam ya fara fita ba. Ina tabbatar muku cewa da ni da ku duk neman hanyar za mu dinga yi mu ce za mu fita. Wannan to tsoro ne na ɗabi'a. Lokacin da za ka yi reaction a kan wannan abin tsoron, ka nema wa kanka mafita, ba ma ka sani ba, ko ba haka ba ne? Wataƙila kuma duk nan ba wanda zai riga ni fita, wataƙila kuma na zauna na zamani ne na ƙarshe. Ya danganta da kowa tsoron da yake cikin zuciyarsa. To shi Annabi Musa tsoron da ya ji a nan tsoro ne na ɗabi'a ta ɗan adam. To da Allah ya gani Allah bai ce masa dan me zaka ji tsoro ba, sai ce ya Musa aqbil, ya Musa taho, wala takhaf, dawo kada ka gudu, kakka ji tsoro, innaka minal aminin, ai kai kana cikin mutanen da suke cikin aminci. Kun gane karatun? Yanzu abin da nake so da ku shine, ba ku fahimci wani abu a cikin wannan ayar ba? Da Allah ya tashi ya ce kar ka ji tsoro, dawo, bai ishi wannan Annabi Musa ya dawo ba? Yana buƙatar wata magana kuma? Ya Musa aqbil, dawo, wala takhaf, kar ka ji tsoro, innaka minal aminin. Sai Allah ya ce kana cikin waɗanda suka aminta da dukkanin wani tsoro. To wannan ƙarin da Allah ina innaka minal aminin, a nan maganar take. Abinda za ku fahimta a nan shine, duk lokacin da mutum yake jin tsoro, idan aka gaya masa cewa irin wannan abin da yake baka tsoro akwai wanda ya same su amma kuma sun fita daga ciki, to yana samun nutsuwa. A in Allah ya ga dama zai iya cewa aqbil, da ya tashi Allah cewa yi aqbil, sai ya amfani da lafazi da yake nunin mutum ɗaya umarnin, bai ce aqbilu ba, bai ce la takhafu ba, sai ce masa aqbil, ka dawo, ka fuskanto, kuma ice masa wala takhaf, kar ka ji tsoro, sai ce innaka minal aminin. Bai ce masa innaka la'amin ba, ai kai kana cikin aminci, sai ce ayi maka innaka minal aminin. To a nan sai muka gane cewa duk lokacin da abun tsoro ya samu mutum, sai ya zamanto wannan abun tsoron da ya same shi akwai wasu mutane da su ma wannan abun tsoron ya same su amma sun samu mafita, to mutum abun yana ƙara janyowa ya daina jin tsoron wannan abun. Haka ne ko ba haka ba ne? Yanzu baka ga cewa idan ka je likita baka da lafiya, ya gaya maka wani ciwo, idan likita yana so ya kwantar maka da hankali zai ce ai wannan ciwon kakka damu, mutane nawa ne suka samu shi kuma suka warke. Idan ya gaya ma haka yana sauke maka damuwar wannan ciwon mafiya yawanta ko baya sauke ma? To shi sa za ku ji habba haushe yana da wani karin magana da yake cewa mutuwar yawa kaka. Duk lokacin da kaga ba kai kaɗai ba ne a cikin lamari, kana samun sauƙi. To sai Allah ya yi amfani da innaka minal aminin dan ya ƙara sama wa Annabi Musa sauƙi akan tsoron da yake ji. Kun ga ya faɗa masa ne ba dan ba zai ji abin da Allah ya ce ba, dan ya ƙara samun nutsuwa. To kuma a irin wannan akasin haka, idan mutum kana so ya sha wahala akan abu ko ka ƙara tsorata shi akan abu, sai ka ce masa kar ka shiga Kano. Duk wanda ya shiga Kano ana haɗa shi da waɗanda yanzu ake kidnapping. Yanzu haka akwai waɗanda shigarsu Kano ta janyo aka kidnapping ɗinsu. Shin faɗin haka ya yi daidai da ka ce da mutum Kar ka shiga Kano kada ai dan kar ai kidnapping ɗinka, da wanda zaka ce masa kar ka shiga Kano dan kana shiga za a haɗa ka da waɗanda aka yi kidnapping ɗinsu, wanne zai fi jin tsoro? Na ɗayan ko na biyu? Eh? Saboda na biyun shine ya san ashe kenan already ma wasu sun shiga an kama su, da haka shi ma in ya shiga ba zai fita ba. Amma da cewa kai kar ka shiga Kano za a yi kidnapping ɗinka, zai ji cewa to ai ba lallai ba ne, zai iya shiga ya fita lafiya, bara kawai na je. Shi ne irin wannan salon shi kuma sai a Fir'auna yawa Annabi Musa amfani da shi lokacin da zai tsoratar da shi. Yace la'aj'alannaka minal masjuni, ya Musa, idan baka bar wannan abin da kake yi ba, to zan sa ka a cikin waɗanda suke cikin prison. Kaga kenan already yana gaya wa Annabi Musa akwai mutane a cikin prison wanda ni na sa su. Da haka Annabi Musa zai ji cewa eh lallai Fir'auna yana da damar da zai sa ni a cikin prison dan ya ƙara masa tsoro. Saboda haka ko a ɓangaren tsoratarwa ko a ɓangaren sawa mutum aminci, duk ana amfani da wannan salon. Shi sa malam, idan ka kalli Ƙur'ani, duk wanda yake karanta Alƙur'ani yake ganin cewa Ƙur'ani kawai karatu ne na Larabci, baya cin moriyarsa. Duk lafazin da kaga Allah ya faɗa a cikin Alƙur'ani akwai amfaninsa. To malam, in banda haka ba da yaren Larabci Ƙur'ani yake ba, amma me isa Larabawan da fasaharsu da balagarsu dukkaninsu an ce su zo ko da aya ɗaya ne sun kasa yi? Saboda irin wannan balagar da dukkanin inda kaga Allah ya sa harafi a cikin Alƙur'ani akwai ma'anarsa. Sannan kuma wannan shi yake nuna cewa ba maganar mutum bace. Ba maganar mutum bace, maganar Allah ce. Sai kaga harafi guda ɗaya za a iya rubuta littafi a kansa. Innaka minal aminin ɗin nan sai ka rubuta littafi a kanta. Wannan shi kaɗai ne yake ɗaukan wannan abin Alƙur'ani mai girma. Sai Allah ya ce masa usluk yadaka fi jaybik. Allah ya ce ka sa hannunka a cikin ƙofar rigarka. Yanzu an kwantar mar da hankali, an ce ya tsaya kai ya ji tsoro. Ya dawo ya samu nutsuwa. Sai Allah ya ce to usluk yadaka fi jaybik, ka sanya hannayenka a cikin wuyan rigarka. Takhruju bayda'a min ghairi su. Hannayen naka za su fito sun yi wani irin fari, suna walwali, kuma ba na cutarwa ba. Wadmum ilayka janahaka min ar-rahab. Ka sanya hannayenka ka dunkule su ka dora su akan kirjinka saboda tsoron da kake ji ya tafi. Allah ya ce fadhanika burhanani min rabbik. Wannan sandar da ka jefar kaga tana motsi kamar mucijiya, da wannan hannun naka da muke ce maka tsaya ka sanya shi a cikin wuyan rigarka ka dafa ƙirjinka da shi, zai fito ya zama fari ƙal, ba kuma irin fari na cutar albaras ba. Albaras ita ce irin wannan cutar da ake cewa, ya ake ce mata da Hausa ne? Ba kuturta ba. A'a, wani aljuzam kenan. Da yawa ana fassara albaras da kuturta, ba kuturta ba ce. Irin cutar nan da take sa jikin mutum ya zama fari, wannan shine albaras, kamar mele kenan. Hannun zai zama fari kal yana sheƙi, to ba kuma wannan cutar bace matsalar. Allah ya ce a'a, ba matsala bace, wannan aya ce Allah yake so ya nuna ma. Shi sa Allah ya ce wannan guda biyun hujjoji ne daga wajen Ubangijinka ila fir'auna wa qaumi. Zuwa fir'auna zai aike ka da wa'annan hujjoji a matsayin kai manzon Allah ne. Innahum kanu qauman fasiqin, ila fir'auna wa mala'i innahum kanu qauman fasiqin. Lallai da fir'auna da al'ummarsa da suke taimaka masa mutane ne da suke cikin fasikai. A nan an yi abubuwa guda biyu. Na farko, Allah ya yi wa Annabi Musa umarni ya jefa sandarsa, sai Annabi Musa ya ganta ka annaha janun, kamar ƙaramar mucijiya tana yawo. To amma a wata ayar kuma za mu ji ya ce fa'alqa asahu fa idha hiya thu'banun mubin. Shi kuma thu'ban namijin Maciji ne babba. Nan kuma an fassara ta da ka'annaha jannun walla mudbiran. Lokacin da i ajiye sandar sai ta zama kamar wata ƙaramar macijiya, ba face aka yi macijiya ba, ƙaramar macijiya tana yawo tana sauri. A can kuma Allah ya ce fa alqa asahu fa idha hiya su'banun mubin. Da ya jefa macijiyar sandar sai ta zama babban maciji namiji mabayyani da kana ganin sa. Yanzu ya za mu gane, ya za a yi mu haɗa wannan ayar da wannan ayar kuma ma'anar ta fito? Wannan fa na malamai ne fa, duk wanda ya daga hannu fa wannan da yake so ya ba da malinta ce a nan. To bismillah.
A inda Allah ya ce ajiye sandar a wannan lokacin wahayi lokacin da aka tabbatar mai da a can kuma inda za ta zama babba, a inda ya shiga cikin halin tsaka, Allah ya riga ya ce yana cikin abu zai fitar da shi, a nan kuma idan ya yi fita, a nan ne za ta zama babban
A wannan fa idza hiya subanun bi ba waccan ayar bace, wannan ita dai akan wannan context din ne. Ma'ana zaki ga an ce wana za a yadahu, da ya ciro hannunsa fa idza hiya bayda'u lin-nazirin, sai hannun ya zama yayi fari kal. Kun ga maganar da Allah yake cewa wadmum ilayka janahaka minar rahab, ko kuma da Allah yake cewa uslub yadaka fi jaybika takhruju bayda. Kun ga abun guri ɗaya ne kenan. Yawwa. Na'am. Ba na ji wallahi. Ba haka ba. Wato abinda malamai suka ce da za su haɗa wannan ayoyin, abin da yasa nake muku tambaya, idan ne muku tambaya ko kasa ba da amsa na ba ku amsa sai ta fi shiga ƙwaƙwalwa, ba za ku taɓa mantawa ba. Saboda wata gaba ce ta ilimi da nake so ku riƙe saboda ku dinga fahimtar inda fasaha da balaga ta Alƙur'ani take, kuma kuna gane cewa lalle Alƙur'ani zancen Allah ne. Malamai suka ce farko da aka jefa ta, ta yi wannan abin kamar mucijiya ‘yar ƙarama, daga baya sai ta juye sai ta zama babban mucijiyar. Kaga ai abin ya haɗu, ba cin karo. Ana jefa ta walla mudbiran ka annaha jannun walla mudbiran walam ya'qib. A marhala ta farko haka ta fara zama. To can kuma da aka ce fa idha hiya su'banun mubin, ta rikide sai ta zama muciji, babban muciji namiji, tunda duk sandar ce duk ta yi wannan aikin. Suka ce to Ubangiji ya ce ya sa hannunsa a cikin aljihun riga ko kuma a cikin wuyan riga, in ya fito wannan hannun zai zama fari. Me isa aka ce min ghairi su'in? Saboda idan Annabi Musa ya fito da hannun zai iya ɗauka larura ce. Saboda yanzu wanda yake da wannan cutar ta albaras, ai za ku ga hannunsa fari, ragowar jikinsa kuma baki, ko? Ko ku ga nan ɗinsa ya yi fari, wani gurin ya yi baki. Suka ce to Annabi Musa, wasu suka ce a cikin tarihi akwai ɓangaren da yake a hannunsa baki ne, da haka yana sawa zai ga hannun ya koma fari. To don Allah ya kore masa tunanin cuta ce, sai Allah ya ce shi ma ba cuta ba ce, ita ma aya ce aka baka. To nan bayan Annabi Musa ya ga wannan, sai Allah ya ce to ga hujjoji guda biyu ya bashi. Hujja ta farko wannan sandar, hujja ta biyu kuma ita ce wannan sa hannun ya ga ya canja. Suka ce idan ya mayar da hannun, in yana so hannun ya dawo daidai, in ya ƙara mayar da shi sai ya dawo daidai. Idan ya ƙara sa shi yana so ya koma wancan, ya fito da shi sai ya ƙara dawowa fari. To haka ba Annabi Musa ya samu wannan ayoyin. To kuma dama dukkanin wani manzo da Allah yake aikowa yana bashi wata aya min khawariqil ada, wanda wannan ayar za ta tabbatar da cewa annabin Allah ne. A cikin kuwa ne zai iya kawo min ayoyi guda uku da Allah ya bawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda suke nuna cewa manzon Allah manzon Allah ne? Duk wacce ta faɗa sunanta zai shiga. Ke ba an sa sunan ki baran nan? To bismillah.
Wanda ya ji ya gaya min me ta ce. To, ai ban wannan ban ma gane me take nufi ba. To ai ni ban san me ake nufi da wannan shirin ba. Ayoyin Qur'ani ne dai, ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum. Muhammadun Rasulullah wallazina ma'ahu ashidda ala Muhammadin alladhina kafaru wa saddu an sabilillahi adallu a'malahum wallazina amanu wallazina kafaru wallazina amanu ko wa amanu bima nuzila ala Muhammadin wa huwa alhaqqu min rabbihim, shine ala Muhammadin ko sai a iya gurin kawai, sai kuma faɗin Allah ma kana Muhammadun ala Muhammad, sai Muhammadun Rasulullah walladina ma'ahu. To shine sai wasu sai su dinga ɗaukan wannan wa ma Muhammadun ma kana Muhammadun ala Muhammadin Muhammadun a matsayin wani sirri ne na wani abu. Shi sa ko ga na ce ni ban gane me ake nufi ba, domin tambayar da ne bata ma yi bata da alaka da wannan maganar. Cewa ne a faɗi ayoyi guda uku. In na ce ayoyi ina nufin wata mu'ujiza guda uku wacce take nuna manzan Allah manzan Allah ne da Allah ya aiko shi da ita dan ya tabbatar shi manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Ba annabin da ba aiko da wannan ba. Kaddai mu ji kunya wallahi. A ce mu'ujizan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ta fi nawa? Na'am? Ai lokacin ba aiko shi ba. Lokacin ba aiko shi ba. Lokacin da ya raba gaddama ko ba aiko shi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi haka, ‘yan yatsunsa sun zubar da ruwa kowa ya sha. Ɗaya, Alƙur'ani mai girma mu'ujiza ce. Allah ya aiko shi da littafin da aka ce duk kafiran duniya in sun isa su zo da irinsa sun gasa. Haka ne ko ba haka ba ne? Amma yanzu duk ba za ku iya kawo waɗannan abubuwan ba? Eh? Na canja na ce muku mu'ujiza ko? To ai aya abin da take nufi mu'ujiza kenan. A'a, na canja na dawo na ce muku babu wani annabi da ba a halicce shi da wata mu'ujiza ba. Da waccan ta kawo aya sai na canja sigar tambayar. Hankalinku ne yana can ko kuma yana irin girkin da ake so a yi yau, ana can ana tunanin me za a dafa mai gida. Eh, zauna kai. Mhm. Eh? Na? A yanzu dai ba ku fahimci tambayar nan tawa. To ni dai gashi na kawo muku guda biyu, ya isa, ba mu da lokaci. Annabi sallallahu alaihi ga Alqur'ani, sannan kuma manzo Allah yana magana abubuwa suna faruwa. Ya Allah ya sauka, manzo Allah ya ce wuta rana za ta kece, iqtarabatis sa'atu wan shaqqal qamar. Idan ya faɗa sai kaga abin ya zo ya faru. Haka ne ko ba haka ba ne? Eh? Yawwa, ga Isra'i da Mi'raji. Yana daga cikin ayoyin da aka yi manzo Allah mu'jizarsa, ya je Allah ya ɗauke shi sama ta ya je har sama ta nawa a matsayin sa na manzon Allah sai sama. Wannan duk yana nufin manzo Allah sai sama ya to, amma ba wata mu'jiza da ta kai Alqur'ani. To haka ragowar annabawa, Annabi Isa, wa ubri'ul akmaha wal abrasa wa uhyil mauta bi idhnillah. Ko ba haka ba ne? Manzo Allah ma yana shafa hannu da ciwo ko ya wani abu sai hannun ya haɗe, duk yana daga ciki. Annabi Musa, wa alqa asahu fa idha hiya su'banun mubin, mu'jiza ce. Eh, annabi sai annabuwa, duk annabawan nan Allah ya aiko su da abubuwan da zai su, in dai kai manzo ne, da abin da idan ka kawo wa mutane ya kamata su yarda kai Allah ne ya aiko ka. To shi Annabi Musa wa'annan shine nasa. To bayan Annabi Musa Ya karɓi wannan faɗin Allah, Allah ya yi magana da shi. Me ya faru? Allah ya ce masa ya aike shi a wata ayar. A wannan ayar Allah bai faɗi aiken ba directly. Allah ya ce ila fir'auna wa qaumi innahum kanu qauman fasiqin. Amma a wata ayar sai ce yi an arsil ma'ana bani Isra'il. Ubangiji ya ce ku tafi gurin ila fir'auna wa mala'i faqala inni rasul rabbil alamin. Ku je gurin fir'auna da al'ummarsa ku ce masa Allah ne ya aiko ni, ni manzo ne na ubangijin talikai. To a nan bayan Allah ya yi wa Annabi Musa wannan umarni na aje a sami fir'auna, sai Annabi Musa sai ya yadda, amma sai yake roƙon Allah wani roƙo, shine inda malam zai karanta mana. Qala rabbi inni qataltu minhum nafsan.
قال رب إني قتلت منهم نفسا فأخاف أن يقتلون. وأخي هارون هو أفصح مني لسانا فأرسله معي رد أن يصدقني. إني أخاف أن يكذبون.
Ubangiji subhanahu wataala yake cewa a lokacin da Allah ya yi wa manzon Allah ya yi wa Annabi Musa umarni da aje a sami Fir'auna, sai ya ce da Allah, ya Allah, inni qataltu minhum nafsan. Allah na fa kashe musu mutum, fa akhafu an yukadhibun, fa akhafu an yaqtulun. Ubangiji ina jin tsoron kada na je ni ma su kashe ni. Wa akhi Harun huwa afsahu minni lisanan. Allah ga dan uwa Haru, ga dan uwana Haruna nan, ya fi ni balagar zance, ya fi ni iya magana, kuma shi ba shi da in'ina a bakinsa, in yi magana kowa yana ganewa. Ka aika shi da ni, fa arsilhu ma iya rid an yusaddiquni. Ka aika shi tare da ni, in mun je muna magana yana ƙara gasgata ni, yana taimaka min wajen kai saƙon. To a nan Annabi Musa alaihi salam, Ubangiji ya ce ya je gurin Fir'auna. Sai Annabi Musa ya ce qataltu minhum nafsan. Wa ya kashe a cikinsu? In ba ku manta ba, Annabi Musa ya haɗu da wani wanda yake mutumin da ya nemi taimakon Annabi Musa. Bayan ya nemi taimakon Annabi Musa daga cikin mutanen Banu Isra'il, Annabi Musa ya je zai taimaka masa, sai ya daki ɗaya daga cikin wanda yake zaluntarsa, sai ya faɗi ya mutu. Haka ne ko? Kuma an fito ana neman Annabi Musa za a kama shi. Wani ya ba shi shawara ya ce ya gudu. To yanzu kuma ga Allah ya aike shi ya ce ya koma gurin Fir'auna, ya je ya gaya masa Allah ya aiko shi. To wannan ma sai tsoro na ɗabi'a ta ɗan adam ta ƙara taɓa Annabi Musa. Sai ce Allah inni akhafu an yukadhibu, na kashe musu wani fa, an yaqtulun. Allah ina jin tsoron kar su kashe ni, wataƙila saboda ya kashe musu wannan, ko kuma saboda ya zo yana ce musu su zo su koma ga Allah su daina bautawa Fir'auna. Allah ya zan yi? Ina so Allah ka haɗa ni da ɗan uwana Harunu, wanda shi Harun ya fi ni iya zance, maganarsa an fi gane ta akan tawa. Fa akhafu an yukadhibun. Idan na je ni kaɗai Allah ba lallai na gaya musu yadda ba, za su iya ƙaryata ni. Malamai suka ce wannan neman ceton da Annabi Musa ya yi wa ɗan uwansa, ko kuma hanyar samun ɗaukakar da Annabi Musa ya yi wa ɗan uwansa, ba a taɓa yin irin wannan hanya a duniya ba. Ɗan uwa ya nema wa ɗan uwansa wata daraja ƙololuwa irin wannan, ba wanda zai nema wa ɗan uwansa wannan. Da ya nema Allah ya kawo masa shi kuma ya mayar da shi annabi. Ya ce, Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli waj'al li waziran min ahli Haruna akhi ushdid bihi azri wa ashrikuhu fi amri. Yace Allah ka ƙarfafa tafiyar tawa da Haruna dan uwana, ka sanya shi ya zamanto tare da ni a cikin al'amarina. Kai nusabbihaka kathiran, Allah dan mu dinga yi maka tasbihi da yawa, wa nadhkuraka kathiran, Allah dan mu dinga yi maka ambato da yawa.
Innaka kunta bina basira. Sai Allah ya ce qad utita su'ulaka ya Musa. Ya kai Musa, abinda ka tambaya an baka, je ka abinka. To anan kuma sai Allah ya ce da Annabi Musa ya ce wa akhi Haruna. A can kaga bai faɗi dalilin da yasa yake so a sashi da ɗan uwansa ba. Amma anan sai ya faɗa ya ce saboda ya fi ni iya zance, ya fi ni balaga harshe, ni harshe na yana da matsala. Wasu daga cikin Isra'iliyat da ake rawaitowa aka ce ai Annabi Musa lokacin da Fir'auna ya zo zai kashe shi, ya ce shi bai yadda da wannan yaron ba, ya riƙe masa gemu, kuma an ce ya ce sai ya yanka shi. Sai matar ta ce yaro ne ƙarami, bara ma in gwada shi za ka yi, ka ɗauko masa garwashi, ka ɗauko masa ko tufa, ka ajiye masa a gabansa, za ka ga ba lallai ya ɗauki tufar ba, zai iya ɗaukan garwashin ya sa a baki saboda yaro ne. Sai ku aka yi haka, ana kawo Annabi Musa garwashi da tufa. Annabi Musa maimakon ya ɗauki tufa sai ya ɗau wannan garwashi sai ya jefa a baki. Yana jefa sai harshensa ya ƙone, sai Annabi Musa in yana magana ba a iya gane maganarsa yadda ya kamata. Suka ce wannan dalilin ne ya ce da Allah wa akhi Harun huwa afsahu min li lisanan, dan uwana Haruna ya fi ni iya magana, maganarsa ta fi fitowa sama da tawa. Kuma wannan dalilin ne yasa Annabi Musa ya ce wahalul uqdatan min lisani, Allah ka warware mun kullun da yake kan harshe na. To amma gaskiyar wannan magana, duk da Isra'iliyat ce an ce ba a ƙaryatawa ba kuma a gasgatawa, amma akwai abin da malamai suke kawowa akan wannan maganar da yake kawo shakku. Za ka ga cewa gaskiya wannan kissar akwai shakku a cikinta. Ko akwai wanda ya gano abin da zai sa a ce akwai shakku a cikinta? Ta yaya Annabi Musa zai ɗauki garwashi ya jefa shi a baki duk bai ƙone a hannu ba? Yaro zai ɗauki garwashi ya ƙona shi, ya riƙe shi, ya kai shi baki? Ai da kawai idan ya ɗauka ya ajiye ya kuka ma magana ai buƙata ta biya, tunda har ya bar tufa ya ɗau garwashi. Amma da yake Isra'iliya ɗin ne kun sai aka ce sai aka ɗauka har sai da ya kai baki ya ƙone sannan harshen sai ya canja. Da haka mu dai Alƙur'ani bai gaya mana dalilin yin da Annabi Musa yake irin wannan magana da ake cewa da Ƙur'ani ya nuna mana yana da ita ba, amma dai halittarsa ce haka. Wannan shine abin da muka sani, Allah bai nuna mana ga dalili ba. Baya iya magana irin yadda kowa yake yin magana, kuma yana ganin Haruna ɗan uwansa zai taimaka masa wajen kai wannan sako inda za a tura su da shi. To sai Allah ya ce mana me wajen amsa addu'arsa? Qala sanashuddu adudaka bi akhika. Ubangiji subhanahu wataala ya ce to ba komai ya Musa, za mu ƙarfafa maka dantsanka da ɗan uwanka. Ma'ana za mu yi amfani da ɗan uwanka wajen mu sa shi ya je gurin Fir'auna, ku je tare da shi gurin Fir'aunan. Za mu ƙarfafa lamarin naka da ɗan uwanka. Shi sa a can Allah yake cewa wa wahabna lahu min rahmatina, wa wahabna lahu min rahmatina akahu Haruna. Wannan wata sura ce? Eh? Eh? Suratu Maryam. To kun ga a can Allah ya gaya mana cewa sai ya ba wa Annabi Musa ɗan uwansa kuma ya sanya shi annabi. Nan kuma sai Allah yake cewa sai mu ƙarfafa maka dantsanka, ma'ana al'amarin da kake kai da ɗan uwanka Harun, sai ku je ku sami Fir'auna. Sanu shiddu adudaka bi akhi wa naj'alu lakuma sultana. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce za kuma mu ba ku hujja mai ƙarfi da za ku je ku samu Fir'auna. Fala yasiluna ilaykuma. Allah ya ce ba su isa ba ta kusa ko ta nesa su iya zuwa su same ku da wata cutarwa, ku je abun ko ku ji tsoro. Bi ayatina antuma wa man ittaba'akum al-ghalibun. Da ayoyinmu da Allah ya aiko muku, da kai da ɗan uwanka da duk waɗanda suke da rinjaye suke bin ku, to su ne masu rinjaye. A nan Allah yana nuna mana cewa duk wanda ya bi annabi da wanda yake bin tafarkin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, sawawun Annabi Muhammad da ragowar annabawa, to ba za a iya yin rinjaye a kansa ba. Idan har Allah ya yi wa Annabi Musa da waɗanda suka bi shi alƙawari cewa suna kan nasara, ina kuma ga annabi Allah subhanahu wataala, manzan Allah Annabi Muhammadu. Shi sa duk wanda yake kallon ku a matsayin ku na musulmi yake mana zagon ƙasa mu musulmai, to haka zai haƙura ya mu. Yanzu ba an ce Turawa sun ce lallai sai an cire dokar kisan kai ga dukkanin wanda ya zagi annabi ba?
Sallallahu alaihi wasallam. Ƙasar Amurka ta ce sai an cire doka da take cewa blasphemy, wanda duk ya zagi Annabi sallallahu alaihi hukuncinsa kisa. To su sun ce sai an cire wannan dokar a cikin dokokin Najeriya. Sai ka kalli, dan Allah ina ruwansu? Annabinmu ne fa, idan aka taɓa shi muka ce mun yadda a kashi. To su so suke yi a cire dokar don su samu damar a samar da damar zagin Annabi. Idan freedom ne na religion suke magana, ‘yanci na yin addini, shin dama ‘yanci na yin addini shine ka dinga zaga addinin wani? Ai shi ‘yanci na yin addini shine kowa ya yi addininsa babu takura. Amma yanzu in an cire wannan dokar, kenan ana so a ce ana so a buɗe ƙofar kowa ya zagi manzanmu babu takura, ba wai kowa ya yi addininsa babu takura ba. Sai ka rasa menene logic ɗinsu da suke so sai an cire wannan dokar. Doka ce fa da in baka zagi Annabi ba, ba ruwan kowa da kai, sallallahu alaihi wasallam. To in ka san baka son dokar ta yi aiki, sai ka ki zagin manzon Allah. Haka ne ko ba haka bane? To mu dukkanin musulmanmu na duniya da na Najeriya gaba ɗaya ba za mu taɓa yadda da wannan tsari ba. Domin mu Annabi sallallahu alaihi wasallam red line ne a gurinmu. Idan har akwai wata rayuwa da ta yi mana saura, to bata huce rayuwar da muke so muna yi wa Allah bauta kuma muna yi wa manzon Allah salati ba. Idan har za a taɓa manzon Allah muna da rai, a ce wai tsoron mutuwa da tsoron wasu Turawa ya sa mu shiru, to rayuwar mu ba ta da amfani. Wallahi ba ta da wani amfani. In har kana jin tsoron kassa kashe mu saboda wannan dalilin, to wallahi da sauranka. Ai mu in dai akan irin wannan tafarkin ne, a kashe mu kawai. In dai akan a bari muna gani a iya taɓa manzon Allah a duniya muna shiru, to ba mu da wani amfani a duniya. Ko kuma Allah ya riga ya gaya mana, ya ce bi ayatina antuma wa man ittaba'akum al-ghalibun. Da ku da wanda yake kan tafarkin ku da ayoyin mu za ku zama cikin nasara. To wannan an gaya wa Annabi Musa. To ka ɗauki wannan ka ɗora akan Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi ma duk wanda ya riƙe tafarkin manzon Allah ba za a ga bayansa ba. Ubangiji ya ce yuriduna li yudfi'u nurallahi bi afwahihim. Suna so sai lallai sun dishashe hasken Allah da bakunansu, su ce musulmi terrorist ne, su ce musulmin Najeriya ana nan ana kashe arna. Wai yanzu duk abin nan da ake a Najeriya wai genocide, wai arna ake kashewa, wai anewa arna kisan ƙare dangi, haka ba suka ce. Wanda kan kaji an kama arne ɗaya, kidnappers ko bandits, an kashe musulmi 100. Amma yanzu wai yaƙi ake yi da ya za a yi a daina kashe arna a Najeriya. To wannan dalilin yasa tun da mun karɓa mun ce ba za a gwamnati ta shiga cewa za ta hana kashe su, yanzu sun shigo da tsarin kuma za su shigo da dokoki a ƙasar cewa to za a cire dokar kuma zagin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To Allah ya ce da bakinsu suke so su kashe hasken Allah, wa ya aballahu illa an yutimma nurahu. Ubangiji kuma bai yadda ba sai ya cika haskensa. Allah ya ce walau karihal kafirun. Wata wani ɓangaren Allah ya ce walau karihal mushrikun, ko da kafirai mushrikai sun ki, to Allah bai ki ba sai ya cika haskensa ko ba sa so. Da haka hasken addinin musulunci bi ghaddin nazari an kaidil ka'idin wa makril makirin wa ba'sil ba'isin, wallahi sai Allah ya cika shi bisa alƙawarinsa ne. Abinda muka yi na daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi na kuskure kuma Allah Ubangiji ya ba mu ya yafe mana. Allah ya sa mu cika da imani. Allah ka shiri mu, Allah ka shiri bayan mu. Hali da muke ci na kunci Allah ka yaye mana. Abin da yake ya dame mu Allah ka yaye mana. Abin da yake ya fi ƙarfin mu Allah ka sa mu fi ƙarfin sa. Allah ka ba mu ilimi mai amfani. Allah ka ba mu arziki mai amfani. Allah ka sa mu rabu da duniya lafiya. Allah ka sa mu rabu da iyayenmu lafiya. Allah ka kare mu daga sharrin mutum, sharrin aljan, sharrin shaidan. Cutukan zamani da suka yi yawa Allah ka kare mu. Allah ka rufa mana asiri duniya wa lahira. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa sallim tasliman kathira. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.